Idan za ka sa tunani da lissafi a duk lokacin da za ka yi investing a cikin DeFi, wannan zai baka dama ka iya nemo hanya wadda za ka dinga samun riba mai ɗorewa. Ita wannan DeFi ɗin da muke gani tana da faɗi, there is so much opportunities waɗanda za ka yi amfani da su a matsayinka na forex trader, ko kuma a matsayinka na crypto trader, ko kuma a matsayinka na wani online hustler. Ba zai yiwu a ce gefe guda wanda ka sani ba ka zauna iya nan ne kawai yake kawo maka kuɗi a online. Idan ka tsaya wannan, ka sa kwanka ne a cikin kwando guda, idan kuma ya faɗo, to shikenan, ka riga ka rasa komai. Akwai hanyoyi da dama waɗanda za ka yi amfani da su ka ringa investing. Ko da a ce yau baka samu a gefen gaba wanda ka sani, to za ka samu a wani gefe wanda ka yi investing a kai. Wannan shine yake nuna da cewa ka san abin da kake kuma kai investor ne na ƙwarai. Yanzu a cikin wannan DeFi ɗin, mu ɗauki misali da liquidity provision. A halin gaskiya, liquidity provision yana ɗaya daga cikin hanya wadda take kawo ma mutane kuɗi a wannan lokacin, kuɗi mai yawa kuma. Domin ko da a ce baka iya trading ba ko kuma baka da wani cikakken experience a kan DEX, za ka iya amfani da kuɗinka ka yi creating na pool. Idan ka yi creating na pool, wannan zai taimaka ma traders ne su ringa canza kuɗi ta ƙarƙashin wannan pool ɗin naka. Idan har suka canza kuɗi, a duk lokacin da suka canza kuɗi ta ƙarƙashin wannan pool ɗin naka, to za a baka riba ta sanadiyar wannan trading wanda suka yi a ƙarƙashin pool ɗin naka. Don haka a wannan video zan nuna muku yadda ake yin creating na pool step by step, yadda kuma za ka yi adding na liquidity pool domin ka taimaka ma traders.
Alright, so kamin mu shiga cikin bidiyon, akwai abubuwa masu muhimmanci waɗanda ya kamata a ce mu fara fahimta a matsayinmu na liquidity providers. Wato mu fara sanin nau'uka na AMM waɗanda muke aiki da su. Nau'in AMM na farko shine Constant Product AMM. Shi wannan AMM ɗin za mu iya cewa kamar shine old version wanda ake aiki da shi. Wannan shine AMM da ya fi shahara a duniya gaba ɗaya, musamman ga Uniswap da PancakeSwap da kuma SushiSwap. Shi wannan tsarin AMM yana tafiya ne da ka'idar lissafi ta X times Y is equals to K, inda X take wakiltar token guda, ita ma Y tana wakiltar token guda, K kuma tana tsayawa constant ne. Bari muku cikakken bayani akan wannan. Misali, idan mutum yana son ya sayi token ɗaya daga pool, adadin token ɗaya zai tashi ta sanadiyar siyan wancan da aka yi. Amma domin kiyaye ƙa'idar K, wato constant product, farashin zai daidaita ta automatic. Misali, a cikin pool akwai pair na Ethereum da USDT. Duk Ethereum ɗaya yana adadin dala 4,000. Kana son za ka yi musanya daga USDT zuwa Ethereum na adadin Ethereum guda 50. Kuɗin zai kama dala 200,000. Saboda wannan musanya wadda ka yi, farashin zai tashi daga 4,000 zuwa 4,500 saboda kiyaye ƙa'ida ta K. Don haka a wannan lokacin idan za ka siya Ethereum na dala 200,000, zai kama 44.44 Ethereum. Wannan shine constant product AMM. Shi kuma constant sum AMM yana da bambanci da wancan. Shi wannan nau'in automatic market maker ana amfani da shi ne wurin maye gurbin token ɗaya da ɗaya ba tare da canjin farashi ba. Ana amfani da shi musamman ga stablecoin swap kamar irin USDT, USDC, irin DAI haka, amma sai dai amfanin wannan shine babu wani price slippage. Amma sai dai wannan shi yana tafiya ne da ƙa'idar lissafi ta X plus Y is equals to K, inda X take wakiltar token ɗaya, ita kuma Y ita ma tana wakiltar token ɗaya, K ita ma tana tsayawa a nan a matsayin constant ne. Don haka shi wannan nau'in automatic market maker ba shi da wani volatile wanda za a iya cewa token guda zai iya rinjaya guda ta wani price mai ƙarfi, yana tsayawa ne ɗaya da ɗaya. Ma'ana, misali kamar USDT da DAI haka, za mu gani akasari price su yana kan kasancewa guda ne. Ko da guda ya fi guda, to ba da yawa ba. Idan guda ya fi guda, to za a yi amfani da ƙa'ida ta K domin daidaita farashi a cikin pool ɗin.
So sai nau'in automatic market maker na uku shine constant mean AMM. Wannan nau'in AMM yana bayar da dama ka saka token fiye da biyu a cikin pool guda, ma'ana multi-asset pool kenan. Ana amfani da nauyin weights na kowane token domin daidaita farashi. Misali, za ka iya cewa BTC 50%, Ethereum 25%, USDT shi ma sai ka bashi 25%. Kun ga making 100% kenan. Ka saka token guda uku a cikin pool guda.
So sai nau'in automatic market maker na huɗu shine hybrid AMM. Wannan nau'in AMM ya haɗa constant product AMM da constant sum AMM domin samar da amfanin su lokaci guda. Wannan tsarin an ƙirƙire shi ne musamman domin kawai stable swap.
Kamar irin USDT da kuma DAI da sauran irin kamar USDC haka da makamantan irin wa'innan tokens ɗin. Misali, idan cikin pool akwai pair masu kusancin farashi kamar irin USDT da DAI, yana aiki ne kamar irin constant sum AMM, babu slippage a kai. Amma idan farashin ya bambanta sosai, yana iya komawa tsarin constant product domin ya kiyaye pool ɗinka daga shiga haɗari sosai. So sai tsarin AMM na ƙarshe shine Dynamic AMM ko kuma ka ce Custom AMM. Wannan shine sabon tsarin AMM wanda yake aiki da algorithm, baya da tsayayyen formula wadda take aiki, sai dai yana aiki ne a bisa motsawa ta kasuwa. A yayin da kasuwa take motsawa, to kai tsaye na aiki ne saboda an riga an tsara shi. Wannan sabon tsarin AMM da aka fitar yana rage impermanent loss sannan kuma da slippage da yawa. So wa'innan su ne nau'uka na AMM wa'inda ake aiki da su. Yanzu ya danganta ne daga kai wani DEX za ka yi amfani da shi a yayin da za ka yi adding na liquidity. A nan bari mu ɗauki Uniswap mu yi amfani da ita. Ita wannan Uniswap ɗin tana da version wa'inda take aiki da su na pool ɗin har guda huɗu. Su ma za mu fara yin bayani a kansu, sannan sai mu shiga cikin bidiyo ɗin. So a cikin Uniswap akwai version 1, wanda shine na farko wanda aka fara fitar da shi a tsari na AMM na cikin Uniswap, wanda yake baka dama musanya daga Ethereum zuwa ERC20. Ma'ana daga Ethereum zuwa duk wani token wanda ya danganci wannan Ethereum ɗin. So shi kuma tsarin Uniswap version 2, wannan yana baka dama ka iya musanya daga ERC20 zuwa ERC20 kai tsaye ba tare da ka bi ta Ethereum ba. Ma'ana za ka iya canzawa daga token inda kake son ka sayar zuwa token inda kake son ka sayar kai tsaye ba tare da ka yi amfani da asalin blockchain ɗin ba. So shi kuma Uniswap version 3, wannan shine sabon sauyi wanda Uniswap suka kawo. Wannan tsarin ya zo da ƙarin fasaloli da dama kamar irin concentrated liquidity, multiple fee tiers, flexible pool da dai sauran irin waɗannan fasaloli ɗin. Shi wannan tsarin pool ɗin yana ba wa liquidity provider damar saka liquidity a range ɗin da suke da buƙata. Misali, za ka iya ce daga price kaza zuwa price kaza. Za ka iya cewa a halin yanzu price ɗin Ethereum yana dala 4,000, to daga ya ƙara dala 5,000, to a tsakankanin nan kawai za a dinga amfani da pool ɗinka. Idan ya haura haka nan ko kuma ya sauka daga haka nan, to kada a yi amfani da pool ɗin naka. Wannan yana baka dama ka samu kuɗi da yawa a cikin pool ɗin saboda ƙayyade pool ɗinka da ka yi. So shi kuma version 4 har yanzu ba a fitar da abubuwa na musamman ba waɗanda suka haura na version 3. Kusan duk tsarin duk guda ne. So da farko idan za ka yi adding na liquidity, za ka je ne ka yi searching na Uniswap, saboda babu ita ga Play Store, sai ka yi searching nata a cikin duk wani search engine wanda kake aiki da shi, uniswap.org, sai ka yi searching nata. So bayan ta buɗe ma, idan muka diba a nan sama akwai wasu icons guda uku, za mu danna jikinsu. Bayan mun danna, ga wurin pool nan, sai mu yi selecting nashi. So bayan mun danna wurin pool ɗin, misali ya ba mu wuri kamar haka, ga wurin new nan, za mu danna jikin shi ko kuma mu danna nan wurin gehen domin fara selecting na version wanda muke son mu yi aiki da shi. Gashi nan za mu yi amfani da version 3 haka ko 4. Duk wanda muka yi amfani da shi zai ba mu duk the same abu ne. So bari mu ɗauki version 3 mu yi aiki da ita. So idan mun diba a nan, za mu ga iya step biyu ne kawai muke da buƙatar mu yi aiki a kai domin tabbatar da pool ɗinmu. Na farko za mu yi selecting na fee waɗanda muke son mu yi amfani da su. Na biyu kuma iya gas fee ne kawai za mu tanada. Sai kuma batun mu sa pool ɗin a cikin waɗannan fee ɗin. So abu na farko wanda za mu fara yi shine za mu yi selecting na fee wanda muke son mu zuba ma liquidity. Bari mu yi amfani da Ethereum da USDT. So already Ethereum yana sama, yanzu bari mu yi selecting na USDT. So sai nan shi kuma na ƙasa wurin fee tier ina za mu bar shi 0.3% domin idan muka ƙara shi ko muka rage shi ba zai dace da fee namu ba. Wannan ya danganta daga fee wanda kake amfani da shi. Idan misali na stable coin ne, to wannan za ka iya maidar da shi irin a 1% ko kuma irin 0.05% za ka iya sa shi. Amma a nan tunda muna aiki da volatile asset ne, dole za mu yi amfani da irin 0.3%. So bayan mun gama, sai mu danna wurin continue in nan. Alright, so kamar yadda muke gani a nan sama, ga fee namu nan ya bayyana ETH/USDT, ga version na a nan ƙasa, ga kuma fee na wanda za mu dinga charges. So a nan ƙasa idan muka diba za mu gani akwai wurin pool range, sannan kuma akwai wurin custom range.
So a nan za ka iya zuwa ka seta kamar yadda na faɗa muku. Ita wannan version in tana da concentrated liquidity wanda za ka iya setawa. Misali, a nan wurin nan za ka iya zuwa ka ce to daga minimum price kaza zuwa maximum kaza, a tsakankanin nan kawai za a dinga amfani da pool naka. Idan ya haura ko kuma ya sauka a yadda ka tsara shi, to ba za a yi amfani da pool ɗin naka ba. Ina fata an gane, ba za a yi amfani da pool ɗin naka ba. So a nan ƙasa shi kuma wurin deposit token ɗin nan, sai ka yi deposit na token wanda kake son ka zuba ma liquidity. Idan Ethereum ne, to sai ka zuba mashi liquidity. Kaga zai dinga aiki ne da fee wanda ka tsara shi. Misali Ethereum da USDT, ko kuma Ethereum da DAI haka, ko kuma Ethereum da wani token under Ethereum. So bayan ka gama gaba ɗaya, abu na gaba wanda za ka yi shine za ka yi connecting na wallet ɗinka ne, kai tsaye zai yi adding na liquidity ɗin. So a nan ba riga na yi deposit ba, shi yasa kuka ga ban nuna muku yadda za ka yi connecting nashi ba. So guys, wannan shine yadda ake adding na liquidity ba tare da ka yi wani wahala ba. Za ka yi adding na liquidity domin ka dinga samun fee daga traders. Idan mutum yana trading, to kai ma za a dinga fitar ma da fees ɗin naka. At least ga wata za ka dinga samun manyan kuɗaɗe ta sanadiyar wannan adding na liquidity wanda ka yi. Gaskiya guys, kada mu yi wasa da wannan fage, yana ɗaya daga cikin fage wanda yake kawo ma traders kuɗi, musamman a ce crypto traders haka. So idan har kana son ka yi adding na liquidity kuma baka fahimci wani abu ba, za ka iya tambaya na, za ka iya DM ina domin in guiding naka idan kana son ka yi adding na liquidity. Idan kuma kana son za ka yi joining ne na team ɗinmu, to shi ma haka za ka iya jewa ka min magana.